نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, dukkan dangin yabo da jinjin kyari sun tabbata ga Allah mai kowa mai kowa mai duka. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman shiryarsa, muna neman agajinsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Lallai duk wanda Allah ya shirya shi ya tabbata shirye, wanda ya ɓata ba wani mahaluki da ya shirye shi. Ina ƙara shaidawa babu gaskiya sai Allah, wanda shi kaɗai manzansa ba shi wani tarayya. Ina ƙara shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, tsira da aminci da albarka su tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkakakku da sahabbansa warzaza mujahidai da duk wanda suka su da shari'a a ƙasar kiyama. Bayan haka ina kusa tare da musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da aka sani, ran Lahadi muke karatu a wannan masallacin albarka, masallacin da yake Asmik Center, wanda ake kiran masallacin marigayi Alhaji Kano Bage a wannan anguwa mai albarka, layin Bukan Ari, a wannan garin Lafiya. Ba kuma muke yi face karatu na tauhidi wanda ake kiran littafin da sunan shi al'aqida, wallafa lajnatu da'ima na Saudiya tare da haɗin kan malaman Afirka, wanda in ba manta ba muna kan sifofin sunayen Allah da sifofinsa. Ko da ke tun farko mun shiga imani ne da Allah. Kafin na baya suka ce ba za ka kasance mai cikin imani da Allah da sanin Allah ba, dole sai ka san, dole sai kai imani, dole sai ka yarda da abubuwa guda uku. Sai ka yarda da imanin kai da Allah da ayyukansa, imanin kai da Allah da bauta, imanin kai da Allah da sunansa da sifofinsa. Wanda mun yi bayanin kai da Allah da ibada da ayyukansa, wanda ba mu gushe ba muna kan imanin kai da Allah da sunayensa masu kyau ko mafiya kyau, sunayensa kyawawa da wasu sifofinsa, wanda mun san me ake nufi da sunayen Allah da sifofinsa, tare da ja ayoyi da hadisai. Dole ka imani Allah yana da wasu sunaye kyawawa mafiya kyau wanda kuma sun kuɓuta daga duk wani aibi. Suna ne suke ba da siffa, suke ba da ma'ana kammalallu da wajibi na kai na kanka a kanki akan kowa da kowa ya yarda da su, imani da su, ya kuma haddace su. Har ma sun ya cewa Allah ya da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wani wani suka ce kiyayewa shine ka haddace ka san ma'anarsu. Suka ce a ka haddace kawai, suka ce a ka san ma'anarsu. Wasu suka ce ka duka ka haddace ka san ma'anarsu sannan ka ayyuka su. Duk wannan bayani a baya. Wanda suna Allah suna yin wanda babu na ƙasa, babu tawaya, kuma ba mishi ta'wil, ba mishi fasara, ba fasara shi na son zuciya. Kamar da Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Kai kawai kai da kawai Allah mai ji ne, wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne kuma Allah kuma mai gani ne. Ina ga ku bar wannan kawai, ba dole ba, ko tunan ga wannan na Hausa. Saboda haka nan ƙarƙashin Tauhidin kai da Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa. Batu da ke ƙarƙashin wannan da ba mu tattauna ba akwai, suka ce atharul imani bi asma'illahi wa sifati, tasirin imani da sunayen Allah da sifofinsa. Me tasirantuwarsa ga ɗan adam, ga mutum musulmi, idan ya addace su, ya san ma'anarsu, ya yi aiki da su? Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa gwargwadon saninka sunayen Allah, gwargwadon ƙaruwan imaninka, gwargwadon nisantarwarka daga sunan Allah da ya sanin ma'anansu, gwargwadon raunin imaninka. Domin ai idan ka san abu, shi ne za ka ji tsoron shi. Kamar da yaro farko bai san gaushewa zai ta gaushi. In ka ɗauki wuta ka ce ma yaro taɓa, zai taɓa, amma ran ya taɓa ya ƙone shi, gobe zai ƙara? Ba zai ƙara ba. Kamar yadda wani labari, zaki yana zaune kawai, ka san shi ne sarkin dawa, ina mulkin shi, zaki da kai zaki ya riƙa, sai yaro kurin ya zo yana mashi wasa da jela. Sauran dabbobin kurin suka hargitsa, suka arzuka, ransu ya ɓace. Suka ce, ka gan da wannan mai ƙafa biyu ya zo yana maka wasa da jela. Zaki da ya kalle shi ya ce, kar ku damu, ai bai sani ba ne. Ba ci ya sani ba zai wasa da can kawai iyayen suna neman yaron kawai sai suka hangi yaron a wurin zaki. Ai suna arsuwa kawai da zaki suka juya guje. Ya ce, ba rayan ku ba, kaga yanzu wanda suka sani me ka gai faru? Suna ga sun juya guje. To wannan shine misalin wanda bai san Allah ba. Shi sa ma wani hadisi da dai Nasir Albani ya ce hadisin da'ifi ne. Da Allah ke cewa hadis qudsi, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kan ku bauta mini. Eh, Allah ce mene? Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, idan ba ku sani ta yaya ku bauta mini? Yace bayan kuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba ci mutum da jima sai rasu bauta mini. Ko da wasu ce wannan hadisi da ifi, da wasu su ce ba wanda yake a ciki, amma mun koma aya malla ya ce mene? Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah su tsoron Allah su waye? Maluma. Sai ka sa ba yi tsoron shi. Shi yasa wasu a cikin masu ikirar wasu musulmi, welfare Jews, wasu musulmi, sai ka ji mutum kowa ya ci kuma sai ya ce wai shi Allah. Kurki wannan abin ya fara asali ne a ƙirin wasu sufaye, duk da su sun karkasu sufayen, akwai masu ‘yan wahdatul wujud, suka ɗauke shi daga wurin ‘yan falsafa, suka ce wa ai duk komai Allah ne, duka mun samu daga Allah ne. Eh, wahdatul wujud, wai ai Allah daga gare shi ne muka fita. So haka nan ba wai a su ba su ce wai shi Allah ce ba, a wai daga gare shi muka fita, wai su haka ko Allah ne, komai daga ganin Allah ne. To akwai su a cikin su suka ce a ai idan ka tafi ga ambatan Allah, kai nisa a zikiri, musamman kaɗa da wani wai washi halwa, sai su je su yi kwana 40, wai suna koyi wai da Annabi Isa da ya je karɓan Ten Commandment ne kwana 40, suna kira shi halwa. Ya cikin doctrines su, ya cikin ƙa'idozinsu na sufaye, musamman sufaye na Tijjani. Sai ka je a ba ko wasu da zikirori za ka ringa yi, za ka ringa yi. To idan kai fanayi, sai su ce sai Allah sai ya zo sai shige ka. Sai ya zo to gashi Allah yanka mutum, amma ba kai ba ne, Allah ne ake gani. Sai suna kawo wasu ayoyi na shubuha, irin ayoyin da Allah ke cewa na aka bai lai min hablil Wari. Allah ya ce ya fi kusa da ɗan adam sama da jijiyansa, jijiyan jinin nan, babban jijiyan jinin nan. Sai ce, to ashe Allah zai shiga mutum kenan in kana yawan ambata Allah ko da shi zai zo shige ka. Dan ma hadisi nan mana man adali waliyan ko faqad azantu bil harb. A gaba me Allah ya faɗa ce in mutum ya ci gaba da farillai Allah zai so shi, in kuma bai gushe ba ya da suna filoli, Allah ya ce saboda son da Allah ke masa da kusancinsa zuwa ga Allah, Allah sai ya zamanto hannunsa da yake damƙa, idonsa da yake gani, jinsa da yake ji, ƙafansa da yake takawa ko duk abin da ya roƙa Allah sai ya amsa masa. Duk abin da Allah sai ya karɓa, duk abin da ya roƙa Allah sai ya bashi. Suka ce to kaga wannan Allah ya ce zai iya shiga jikin mutum. To wannan sa kawai irin shigoyin nan. Akwai wanda dai a cikin sun fi dama dama, su kuma wayannan kuma suna tunanin cewa akwai wasu mutane da su ne zaɓaɓɓu da kuma su ne waliyai, wanda saboda yanayin bautansu, saboda ibadansu da dogewa akan bautan Allah. Tun dama farko mutum ya kasance matakin musulmi, lokacin da ka karɓi kalmar la ilaha illallah, kana nan a matakin musulmi, ka ci gaba da ibada, ka ci gaba da tsoron Allah, kana da nisantar haram, kana riƙo da halas, sai kai ma kuma duk wani rukunai, sai ka koma mataki mene? Al-iman, ka zanto mumuni. Eh, domin dukkan mumuni musulmi, amma ba dukkan musulmai ne mumuni, wani ka'ida. Daga nan kuma ya ci gaba da bauta da ibada, zikiri da sauransu nan, sai ya kai wani matakin da zai zama to ma ina bautawa kamar yana ganin Allah. Kamar shi ne kenan al-ihsan ko al-ihsan an ta'budu Allah kanaka tarahu, shine zama to ka kai wani matakin da kaga kana bautawa Allah kamar kana ganin sa. Tsoro ne zai shige ka, zai kama ka, kaga ba wani abu da kake ga a gaban kan ba Allah ba. Duk wani abun fahasha baka wajen, duk wani abun Allah wadar za ka kana kyaman shi, sai ka kai matakin ihsan. Daga nan kuma sai ka kai matakin mene? Wali. To su a fasarar su wasu daga cikin malumin su suke wani matakin, bala masa su ce ma sai mutum sai ya mutu, to sai ga sai sun ga mashi kiranin wai wali, har sai ga su je suna bauta makabarinsa. Wanda wannan na ga mani wannan ba wai wannan ba gani ba jiyo ba. Lokacin na yi Sokoto, na tafi ziyarar na gani babaran Ɗanfodiyo, wallahi sai na gani wallahi wasu kuma suna ta bauta mishi. Na ce ashe wannan labarin da gaske ne, na ji kamar wasa. Na ji an ce wai ana bauta ma kabari, sai ya bai ta mamaki wace wa musulmi. Wallahi na ji na ga wallahi ko ya gure fa yawanci Fulani na nusa tara wani Fulani. So a ta bauta ma kabarin Shehu da wanda Shehu Fana Fodiyo. To irin wannan misalan sun bar koyar musulunci su koma son zuciya. Wanda kuma Qur'ani ya riga ya ba mu sharaɗin zama wali. Shine mene? Ala awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun ko? Me sharaɗin? Allah ce mene? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Kagan malam suka ce dalilin wannan aya kai da ni da ita kowa ma ya zama wali. Wali mataki ne ko idan kana yin bauta, kana bauta Allah, ka nisanci duk wani haram, bidiyoyi, ka tsaya kan sunna, Allah sai ya soka, kaga iman ka iya karuwa. Sai ya gani kana bauta Allah kamar kana ganin Allah, daga nan sai ga Allah ya saka Allah waliyai. Wanda kuma su ne lahira Allah ce ma babu wani tsoro tare da tafi da su, kuma ba su ba baki cikin lahira. Bal wani hadisi ya ce ma waliyai ma ba a musu hisabi, kamar yadda ba ma annabawa hisabi su ba musu hisabi. An ga sai ya ce ku ci kun kujajina ne kawai. To sai su daki wannan su ba mu wayo su ne. To kace magana in ka koma koyarwar manzon Allah, wali ba wasu ne kuna Allah ke zaɓa ba. Yawa kai ma in ka da addu'a da ibada za ka zanto wali. Kuma wannan a ce shi menene algulu, wuce gona da iri ne. Ka dinga kuna yake hukunci ka ce wa da wali, ba mai sanin wali in ba Allah. Sai a ce in mutum ya mutu a ce to ana fatan ya mutu, Allah ya sa ya zama to cikin waliyai, Allah ya sa ya zama to cikin salihan bayi. An kuma ba kai hukunci ka ce wai kurin wali, wannan shishigi ne. Ko ka hukunci ka ce wani dan wuta, wannan shishigi ne. Ko ka ce wani dan aljanna ne, kai kake ba da aljanna. Wanda aka sa aljanna har ga san su, manzo Allah ya riga ya ga mana su suna hadisai.
Saura al'umma kuma sai kuma ɗan su fata. An san wanne ban Allah ne, iyaka ki alkhairi ai har ya rasu. To sace to ana mashi fatan ɗan aljanna ne, an sashi aljanna. Wannan shi aqidar sunna. Ba ka ci kun a wani ai ɗan aljanna ne ba. Wannan ilimin Allah ne. Allah shi ya bar masan, shi ya bar makansa sanin wannan. To malam suka ce iya cikin tasirin imani da sunayen Allah mafiya kyau, in ka san ma'anansu, in ka addace su, in kuma kana aiki da su, shine suka ce alal mu'min, akan mumini. Eh, domin sai mumini ne zai da wani sunan da subhanahu. Al-mu'mini an yastash'ira ma'ani asma Allah wa sifatihi. Ma'ani asma Allah wa sifatihi. Eh? Al-mu'min an yastash'ira ma'ani asma, wannan mudaf wa mudaf ilayhi, ma'ani asma'illahi wa sifatihi. Cewa dole ne akan duk mutum musulmi wani imani da gaibu, ya imani da duk abin da zo daga Allah da manzansa, dole ne ya filin, ya tasirantu, ya ji a ran shi, a zuciyar shi na ma'anan sunayen Allah mafiya kyau da kuma sifofin Allah wanda ya kira kansa da su, manzansa mai tabbatar masa. Wannan ba ka sani sai ka san ma'anansu ba. Eh, kurin ka kurin Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, ka san ma'anansu ba. Ta yaya za ka tasirantu? Sai ka san ma'ana abu za ka tasirantu. Suka ce, fa ya'lamu anna Allah as-sami'u. Dole ne fa ya san cewa fa Allah fa mai ji ne, ji cikakke wanda babu na ƙasa. Ya san cewa fa Allah fa yasma'uhu, yana jin shi. Wa anna Allah al-basir, kuma lalle Allah fa mai gani ne, gani kuma cikakke wanda babu na ƙasa. Yubsiruhu, yana ganin sa. Kuma da Qur'ani Allah yake cewa ko Annabi Harun da Musa ko, ya innani arakuma asma'u wa ara, ko qala la takhafa innani arakuma asma'u wa ara. Allah ce musu kar ku ji tsoro, ya tura su zuwa wurin Fir'auna, ya ce lallai shi yana ganin su, innani ma'akuma, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, lallai ni ina tare da ku, asma'u, kaji inji Allah ya ce yana ji, wa ara kuma yana gani. To ya yake jin? Kamar da na yi bayana baya, kai naka shine kurin ka yadda irin jinka ne, Allah a'lam. Yana gani irin ganinka ne, Allah a'lam. Sai dai kasancewa gani ne wanda ba na ƙasa, domin kai ganin akwai na ƙasa yi. Eh, yanzu nan ba ce za a ɗauke wutan nan za a gani ko bai gani wani, sai a fara da cikin duhu. Eh, mun lalaba ma sai gani Malam Usama ka gani ya zo ya dafa ne bai sani ba. Amma Allah fa kamar da yake cewa mako wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ko wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ce babu ko wata dabba a doron ƙasa face arzikin ta fa yana wa Allah. Kaga Allah, kaga yake sun kaga Allah arzaqu ya azurtawa ne, me azurtawa ne. Ba wata dabba, wala wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba da sani nan fa ce dabba fa adama ke nufi, domin ko a boko ya ce dabba animal, duka ma animals ne ai ko yawa duk wani abu mammals, ya ce ya sha ya haihu ko ba ka yi kashi ya fitsari, duka dabbobi ne.
Dukan dabbobi ne. Ha? In ka tanin ka yanka rago ka ci naman shi, kai ma akwai masu yanka ka, kai ma akwai masu cin mutane. Eh, suka ce mana mutum ya fi ko daɗi. Eh, akwai wani ƙasa ma da kwaki ma na gani ma a satellite. Su kuma su al'adar su in ka mutu ana yanka kai ne kuma a cinye ka. Wallahi. Ta can haiki din, gefen haiki din. In ka rasu za yanka kana cinye ka, su haka suke su ba magana wani binne ka, a'a, nama ka zama nama. So duka mu dabbobi ne, Qur'ani ya tabbatar cewa duka mu dabbobi ne. Sai wani dabba mai kafa biyu, wani mai kafa huɗu, wani mai kafa uku. Amma kuma sai Allah kuma sai ya fifita maka san dabbobin da mene? Da ƙwaƙwalwa, brain. Da mene? Kwakwalwa. Sai kai da kuma Allah sai ya ba mu authority, ya ba mu power na control duk wani dabba. Kaga yaro ƙarami kaga ya tara saniya 1000 iya kiwon su. Ko ba ka ba ne? Kaga duk ƙarfin zaki kaga ka kama shi ka sa shi a keji. Ko ba ka ba ne? Kamar labari again, zaki ne sai iya irin gada ya ce ai ba nesa da shi. Sai wani ce kai akwai wani fa mai kafa biyu fa, in ka da wannan fa zai ji maka fa. Sai ce a ji an mishi shi. Sai da ya je kudu sai aka nuna mishi mutum. Sai dariya. Ce wannan langalangan na tafiya shine kama maganar wani shi ne zai iya da ni. Aba. Na ɗauka wani abu ne ma wannan mai kafa biyu ɗin nan. Zaki kurin sai ya je kurin sai ya tare mutum. Sai ya ce ma mutum, an ce wai kai ne za ka iya ginin da ni ko? To ina so mu gwada. To ka san mutum ya da ƙwaƙwalwa. Ya ce aba, ranka shi daɗe. Kana kai ne sarkin sarakunan daji. Wani iya da kai? Iya tashi dai surutu dai zaki iya jin daɗi kawai. Iya ga ana yabe shi. Sai ce sai kuma amma kuma ni kuma inda ni na ga kuma kaskacinka kana sani kuma baka da gida. Kuma sarakunan daji suna da gidaje. Bari na ma gida mana. Ya ce ko eh haka ne. Idan na mishi gidaje ya ce kaga wannan gidan ma ai in ka gana su ma sai ka ji mamaki. Ya ce to ba damuwa. Amma fa sai mun gwada don ni an ce kai za ka yi da ni. Ce haka damu bari na gama ma gidan, na gama ma gidan zan gwada. Eh, da ka tabbata ni da kai kowa yake gaban wani. Ya ce to ba damuwa. Zage kurin ya zauna kawai. Mutum sai kira mashi gida da su kara da su itatuwa bushashu. Ana iya gama gida ce to ai sai ka shiga mu bugar mu gidan ku yayi. Ce kai gidan ku yayi kyau, sai shiga kawai. Ya shiga kurin mutum kurin sai ya kulle shi kurin. Ya daddora shi kawai. Zage ce ya ce to na gani yayi gini ya mishi ka buɗe mini. Ya ce ba kai ka ce ba wanda zai iya da kai ba. Ba mu iya kada kai ba. Ya ce eh ƙwarai da kai suka al kai ma ce ni ko to yanzu za ka gani. Sai mutum kunin sai ya kunna wuta kawai. Dama ya gina da kara. Maka ma gina wuta kawai. Haka ki zaki kunin ya dawo ya ta iyo. Ya ce wai ya mika ya ce ai na ai ba kai sa ba. Sai mutumin kun da ya kauce zaki da ya zo ya samu amma ya koko ne da kyar ya kuɓuta. Ya ce ya sara wa ɗan adam. Wannan shine abin da ya sa mu fi don dabbobi ƙwaƙwalwa. Saboda haka nan Allah ce mene shine ya'lamu mustaqarra, shi ya san matabbacin kowane dabba, kowane mutum. In ma dabba na tsuntsaye ko dabba na gida ko wani daji ko mu ma duk wani motsi Allah ya ce yana sani. Wa mustawdi'aha da kuma majiyanta. Ko me kake da shi Allah ya riga sani. Wa anna Allah alim. Kaji ka gwada ka tabbatar wani aya kuma lalle ka san cewa fa Allah fa masani ne. Ilimin sa ya yake shi ya bar mu kan sani. Ilimi ne da baya sifatuwa. Ilimi ne cikakke babu na kasu. Duk wani ilimi da ka gani na duniya ɗin nan, ka zama professor, sai da ka zama professor a physics ko a biology ko a chemistry. Wallahi sai ka zama professor a chemistry, sai ga wani yaron primary sai ya mako na a chemistry ba sani ba. Sani ba. So saboda nan wa fawqa kulli zi ilmi alim. Allah ta ce Ko lokacin ma Annabi Musa da wani ba Allah ya tare shi, labarin Annabi Khadir ko, sorry, ba Allah nan Al-Khadir. Sai wani ba Allah ya sami Annabi Musa, ganin wai shi annabi, ya ce kai, anya akwai wanda ya kai ilimi kuwa? To shi Annabi Musa ya san a wannan al'umma shi ne annabi. Ya ce kai, ai ban gani ba, ai ba da kai ilimi, ganin cewa shi annabi. To Allah ya so ya mashi nunin cewa fa ba alfahari da ilimi, ilimi iya na kogi ne. Allah sai ya nuna mu cewa ya kuskure. Shine labarin Annabi Khadir. Ba so na bar wannan topic nan, wannan gaba na ga na mutum wannan labarin. Karki Annabi Musa sai tabbatar. So haka ilimin Allah ba shi da iyaka. Yawa kaga yanzu nan akwai kasai bakwai ko sama bakwai. To yanzu kurin ko 'yan scientists inda suna ƙara tabbatar da ilimin duniyar nan, kullum za a ƙara ta discover new things ne, kullum a ta kawo sababu ne. Ai shekarun baya ba ma san me nuclear ba. Ana nan saka zo aka yi mene, atomic bomb da aka gwada shi a ina? Japan, Hiroshima da Nagasaki ko suka gwada guda biyu atomic bomb da kashe mutane wajen miliyan 2 kamar da suke faɗa. Da baya kuma ka zo aka yi mene, nuclear. To kaga atomic bomb guda biyu ya kashe mutane more than 2 million. To aka ce nuclear ɗaya, akwai ƙarama ko babba, ƙaramin nuclear ɗaya daidai yake da atomic bomb guda 100. Ƙarfin shi daidai yake da atomic bomb guda 100. To ashe in an jefa nuclear ɗaya a Najeriya, shi kusan Najeriya ta tashi. Wa gaskiya Allah bari ba su iko ba. Wallahi kuma duk wasu da suna ne wallahi da musulunci. Ka kullum sa ta tone ƙasashen musulmi. Musamman wacce nan shida ne ƙasa na Isra'ila ɗin nan. Da ta sa ƴan uwanmu a gaba sun yi kamuri zauna, dama garin ba za su ba, suka kwashe kafi da yaji. Karke yanzu nan suna ban su su ga wata ƙasar musulmai sun mallaki nukiliya. Kwanakin baya sun sa India, dama ba mu da ƙasa mai nukiliya sai ƙasar Pakistan. Suka sa India ta cakule Pakistan. Ba san cewa Pakistan ba ƙan lasa ba ce. India da ta kai Pakistan harare ta kashe musu mutane ne, ba ni masu wani wanda bai yawa ba. Ai Pakistan da ta tashi ma India, ɓarnan da India ta ma Pakistan kashi ɗaya, Pakistan ta ma India kashi sama da 12 cikin awa ɗaya. Ɓarnan da India ta ma Pakistan cikin awa 2, ta mata dozin nashi cikin awa ɗaya. Da kansu suka dawo ai sulhu. To duk ba a sasa su ga wani ƙasar musulmi sun mallaki nukiliya. Kaga ko ƙasar Iran, tunda dai suna ce wasu suna ce wasu saboda wai gwamnati gida, amma da haka ba kara manta wasu ma wasu imani fa da Allah ɗaya, su imani kuma da waye manzo Allah. Sai dai matsalan su zagin sahabbai da tsinin sahabbai, duk da dai duniyar musulmai sun yi zagin cewa ƴan shi'a kafirai ne. Domin kai ka ce ba ruwanka da sahabbai, ai ka kafirta. Su waye suka shimfiɗa addinin? Su waye ginshiƙin addinin? Ta waye makoya addinin? Ta sahabbai. To kun ce duk sahabbai sun yi ridda sai 12. To ashe wannan manya ne na rushe addini. Ko ya dai su dai ba su fita cikin musulunci ba, su ce su musulmai ne. To gaskiya dole gaskiya mu a ran musulmai bayan su. Tun nan gaskiya yau da yawa Allah ya ta mana gargaɗi game da Yahudawa. Domin ko Kiristoci Allah ya ce mun fi kusa da Kiristoci akan Yahudawa. Ko? Aya ne ya tabbatar da ƙarara. Wanda Yahudu suna ma musulunci ƙiyayya ne tunda baka zata da su da ƴan bautan gunki. Masu wai cewa Allah ya sa wai world power ya koma China. Wallahi za mu ce gara America. Domin kawai da world power ya kuma ne ƴan bautan gunki. Qur'ani ya tabbatar da shi wallahi. Azawan da yanzu suke mana su America wallahi da Yahudawa nan sai ya fi nasu. Sai ya fi nasu. Domin ƴan bautan gunki ba a da suka tsana kama da musulunci. Baka da labarin irin azabtar da musulmai da China suke yi da sun kange su babu yanci ba din Saudiya suna ta shiga al'amarin ba. Sun ƙi ma koya musulmai ma karatu addini a China.
Mu da kullum ta addu'a kullum da Allah sa da world power da ya dawo hannun musulmi kawai. Kamar da suke faɗa wa akwai wani mutum da aka yi shirin bokansu, wani Man Who Saw Tomorrow, ya taɓa ci musu cewa nan gaba world power zai dawo hannun musulmi. Kuma sai ya nuna irin tsakanin area ɗin nan daga irin su Iran zuwa ƙasashen Larabawa ɗin nan, wai world power zai dawo, kuma ma fatan insha Allah lokaci sai ya kai. Duk da dai boka ne, amma ma roƙon Allah ya tabbatar da wannan ɗin. Eh, ba mu da magana shi, amma ma tabbatar Allah ya tabbatar da wannan ɗin. Saboda haka nan dole ne mutum musulmi ya tasirtu da cewa inna Allah anna Allah alim, Allah masani ne, ya'lamu halahu, Allah ya san halin shi, duk irin da yake ciki Allah ya sani. Wa ma fi nafsihi, da duk abin da yake ransa, ya sa a ransa cewa Allah ya sani. Bai sai ya kauce wa Allah ba, bai sai gudu ma Allah ba. Ina fata ana ganewa. Wa anna Allah al-qadir, walil Allah mai iko ne, ya qadiru ala kulli shay, da yake da iko akan komai. Wa kaza fi baqiyati asma'illahi ta'ala, aka duka ya kudirta a sauran sunayen Allah, duk suna ne cikakke babu da kasu. Allah maɗaukaki wasifati aka bashi sifofinsa ma ka sa a ranka sifofi ne wanda babu na kasu, babu tawaya. Dan duk wanda ka gani na ma cewa shi Allah kamar yadda su ɗan anti, to gaskiya ba san Allah ba ne. Shi sa Imam Malik, Imam Shafi suka ce in ka ba ma ɗanka tarbiyyar tauhidi, to ka ba shi rabin tarbiyya. Wallahi duk abin da ya kuma da matsaloli a musulmai a yau, ka gani tarbiyya ya lalace, har ka sami wai masu cewa wai su Allah, a samu 'yan Boko Haramun, a ta 'yan kidnappers, wallahi duk suka ci ne da sanin ilimin tauhidi. Domin duk mutumin da ya san tauhidi, ya san Allah, ya san hukuman Allah, ya san girman Allah, ya san ni'iman aljanna, ya san fa akwai mutuwa fa, kuma fa akwai hisabi, a kuma sakamako. To wallahi ba ga mutum ya je yana Boko Haram ba, ba ga mutum ya je yana cewa shi Allah ba. Kullum ana mutuwa ma ko a jikin shi iya cewa shi Allah, yana kashi na fara iya cewa shi Allah, iya rashin lafiya ce shi Allah. Rashin Allah ne ka gama ta kiristoci ɗin nan suna cewa Allah ya naka mutum. Rashin Allah ne ka kiristoci ba mun takeici suka nuna wani wai da sunan wai dan Allah, wai Allah ya turo shi ne domin a kashe shi, domin jinin shi ya wanke mana zunubanmu ko? Rashin Allah ne har suka yi da wai dan Allah, wal yaz billah, aka ba shi kashi, aka mashi hukuba, aka mashi jina-jina, aka ta mashi wallan ƙaya, yana kuka kamar wani jariri. Har ma abin da kashi wai ma sun yi fim din ma, fim din wai Musa nuna wai ana gani, kaga wai tana kuka wai ga abin nan ma dan Allah. Wasu ma sun ce wai Allah ga abin nan ma Allah, wal yaz billah. Wani Allah ne haka nan ne mai kasawa. To wani Allah ne ajizi, laysa qadirun, bai kada kanshi ba. Allah fa sanin cewa fa suna niyyar su ma annabi saka nan ne fa, Allah sai ya musanya shi da ɗan uwansu. Wa ma qataluhu ko wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ɗan uwansu ne suka tabbatar da shi, suna ta bashi kashi da sunan wai Allah, wasu suna ce wai ɗan Allah. To lallai Allah ya nisanta, Allah ya barranta daga ajizanci. Wanda kuma ga wani su small, ka ga wani mutum, ka gan shi mutum ɗan adam mai ci mai sha, ka ga wai adam mata, ka gan shi a tare da shi mata, adam mata, ka gan shi wai da taba, wai shi Allah. Wallahi duk rashin sanin aƙida ne. Wani mana ga wani malami ya misali ce wallahi abin mamaki, zaka a ta ƴan bautan gunki, a ta ƴan bautan gunki, Ba su wulaƙanta Allah inda Kiristoci sun wulaƙanta Allah ba. Allah fa da yi ka kuka ce shi ne wannan omnipotent, omniscient, eh? Mai power, mai iko akan kowa, amma kuka ce wai ga ɗan shi abin na mishi. Kuma bai iya komai a kai ba. Ko masu bautar gunki. Ai, lokacin muna yara, sai ce argumi ma ko yana ga masu kallon Indiya ko? In ka ga irin hoton su Maharaja, eh? Irin hoton su gunkin su na Hindu, yawa su irin Bahubali, eh? Za ka gan an gunki ne ƙato, ka gan shi da wani mashi mai baki uku, wanda kana ganin shi ma sai ka yi tsoro. Ko wasu wata gunki ɓera suka ce wani ɓeran suka ce wannan divinities ne da suke kai su wurin ainihin shi ogan ɓeran, sarkin ɓeran. Shi ma ga sun gunki shi ƙato, girman shi ya kusa rabin wannan girman masallacin. Shi ma ga shi maka ƙarfa tsayayye. Masu bauta maciji za ga maciji za ga shi wani mesa, wani tsafin wahala gashi ya kyamushe ya rama. Amma washin ma sai kun kar mai tsirara. Kun sake kuma gashi kun yi gunkin shi gashi tsirara. Kun sake wai kun yi wai fim a kan shi gashi tsirara. Aka gicciye shi aka buga mashi kusa a hannu yana kuka. Bai komai ba. To gaskiya Allah ya sa su gane. To gaskiya Allah ya wuce wannan tunanin. Allah mai iko, cikakken iko. Allah mai ƙarfi, cikakken ƙarfi. Yawa, Allah mai al'amarin wanda ce mishi kun fayakun sai kasance. Saboda nan ƙarin bayani shari game da wannan abun. A wannan littafi shi ma duka cin bayani, cin gaba ne da bayanin shari na sunan Allah da sifofinsa, wanda Allah ma ya wuce ma kai ka gan shi. Duniya wane kai? Ba za ka ga Allah ba. Kusa hadisin da aka ce manzo Allah ga Allah, wannan akwai rauni. Yawa. Wanda bai ga Allah ba shi fi ƙarfi. Ba mai ga Allah. Ko Annabi Musa da ya so ya ga Allah, Allah ya gaya shi bai sai gani, amma ya ga menene dutsen nan, in ya kallon dutsen to zai ga Allah. Me faru? Da Allah ya kore yi mishi hasken shi kawai, Annabi Musa kun ya suma. Ko ba ka ba ne? Suka ce, ma fa'idatu asma'illahi wa sifatihi, menene fa'idan sunayen Allah da sifofinsa? Inna awwala fardun, lallai farkon abin da Allah ya faranta. Farkon mene? Farilla. Faradallahu ala khalqihi, da Allah ya farantawa akan halittunsa. Shine ma'rifatuhu jalla wa ala, shine su san shi. Allah ya farta ma kowa ya mene? Ya san shi. Domin sai ka sa abin da ka mutunta shi, ko ba ka ba ne? A? Yanzu ka ga lafiya, za ka ce zaki, zaki, me dalili? Ka san shi. Yanzu ya tashi ya tafi wani garin da ba san shi ba ko kudu. Ko ya ja kawai ba fadawa. Eh? Eh? Wani a wurin sai ga ma ya zage shi bai sarki ba ne. Sai da bayan ci sarki ne, sha, sarki ne ba sani ba. Sai ya zo ya ba fara wani, ko ba ka ba ne? Sai ka sa ba za ka mene? Za ka mutunta shi. Ina ƙara mai wannan magana. Suka ce, fa iza Arafa nasu abaduhu, ai in ta san Allah ne za su bauta mishi. Ba ka san Allah ba, ta yaya za ka bauta mishi? Eh? Sai ka san shi za ka bauta mishi wani bauta haka ibadatu yi matukan bauta masa. Me hujja? Allah ce mene? Fa'alam, ka je fa ka san cewa fa annahu la ilaha illallah, lalle shi fa Allah ne fa, babu mutane bai cancanta da gaskiya sai shi. Fa zikrullahi bi si'atir rahmati mujibun lirraja. Lallai tuna Allah ka sake kuma san faɗin rahamansa, Ka san Allah Ar-Rahman ne, Ar-Rahim ne, ka san ya ake nufi da wannan rahaman. Wannan shine zai wajabta maka ka buƙaci abubuwa daga gare shi, ka yi hoping na samun abubuwa daga gare shi. To, ka san Allah ba, baka san rahamansa ba, ta yaya za ka yi hoping na samun wani abu daga wurin shi? Wa bi shiddatin niqmati mujibun lil khawf. Haka ma in ka san uquban Allah, ka cewa fa Allah fa yana uquba fa, yana azaba fa ga wani sa mishi fa, wannan shine fa zai sa kai mene? Ka yi tsoron shi. Shi zai wajibta maka ji mene? Ka yi tsoron Allah. Wa bi tafarrudi bil in'ami mujibun lil shukr. In ka san fa Allah ne fa shi ya halicce ka, shi ya ma ido da kake gani, ya ma ji da kake ji, ya ma hannu da kake damƙa, ya ma ƙafa da kake tafiya, ya baka lafiya. Sai ka tuna fa ga wasu fa suna kwanciya a gado. Kaga wani gashi ba hannu, kuturu, kaga wani ba ƙafa, gurgu, kaga wani fa gashi nan fa wani bebe baka nan, mahaukaci ba mahaukaci ba. Wannan sai sa mene? Sai sa ka gode waye? Allah. Dan baka san ma Allah ne yake ba. Ka ce wai kowa shi ya kai shi. Kowa all created by nature. Kamar da suke taya ƴan atheist suna tabbatar da mutane. Wai ba wanda ya yi mu, kowa shi ya kan shi. To in ka san da wannan shi za ka gode wa ni'imar Allah. Da cewa duk abin da ka ga Allah maka ni'ima ne, wani ya ne bai samu ba. Za ka wasu suna gado, suna gado, suna wayo Allah. Wasu ba su suke ba, kai ga kai yanzu nan kana jin wa'azi, kana jin daɗi. Ko ba ka ba ne? Wal maqsudu bit ta'abbud bi asma'illahi wa sifatihi, kuma nufan bauta da sunan Allah da sifofin sa, abin da ake nufi da wannan shine taqiqul ilmi biha, shine ka koya ka san ma'anansu. Wa fiqihi, kuma ka fahimce, wa fiqi ma'aniha, ka san ma'anansu. Shi ma'anan mene? Bauta ga sunan da farko mene? Ka san ma'anan sunan Allah, ka san ma'anan sifofin Allah, sannan kuma ka fahimce su, ka fahimci ma'anoninta, ya take nufi, me Allah ke nufi. Yace Allah ya ce alim, me yake nufi da alim? Halim, me yake nufi da halim? Qadir ko qadir, me yake nufi da qadir? As-sami, me yake nufi da as-sami? Eh, na fata ana ganewa. Wal amalu biha, sannan kuma ka yi aiki da su. Allah mai rahama ne, ka zanto mai tausayi, kamar da Allah mai tausayi ne. Allah mai kyauta, ka zanto mai kyauta. Ina fata ana ganewa. Suka ce famin asma'illahi wa sifatihi, kuma daga cikin sunan Allah sifofinsa, ma yuhmadu al-abdu al-ittisafi bihi, akwai sunan Allah sifofinsa da an yadda bawa yayi koyi da wannan sifofin. Kal ilimi, kamar neman ilimi, bawa zai nemi ilimi ya sani. Allah alimu, to kai maka zanto malami, an yadda da wannan. War rahama, Allah mai rahama ne, kai maka je ka sifatu da tausayi, jin kai. Wal adlu, sifofin Allah, Allah mai adalci ne, kai ka zanto mai adalci a duk wani al'amari. Kana shugaba gida, kai adalci tsakanin matanka, kai adalci tsakanin 'ya'yanka. Kana darakta a wurin aiki, kai adalci tsakanin direbobinka, tsakanin ma'aikatanka. Kana sarki, gwamna, shugaban ƙasa, kai adalci. Wannan sifa da Allah ya so mutum ya yi koyi da wani sifofin. Wa minha ma yuzammu al-abdu ala ittisafi bihi, akwai kuma sifofin da kuma na Allah ne, amma ba da kai kai koyi da su ba. Abin zargi ne kai mutum kai koyi da sifofin Allah. Wani sifofin an bar ma Allah ne shi kadai, shi ke da daman yayi ya sifatu da sifofin. Kamar mene? Kamar kal ilahiyya, kamar alantaka. Da zaran ka ce kai Allah, to kai kafiri ne kullum haka kawai, domin ka kai kanka matsayin Allah, ka kai kanka matsayin Allah. Irin su nati, irin su Baban Salma, eh, ina fata ana ganewa. Wata jabbur, da kuma girma, ka ringa ji kai ai ka isa. Wata kabbur, da kuma Isa. Ka ji mutum don mulki ya ce ai mu muke azurtawa, mun so mu talautawa. Ban mu takwar gwamna an taba ce ina wani magana, wani gwamna na baya a Nasarawa State. Ya taba cewa wai ko wannan ba ma na ji ba ne, ba ma afra ba, ni na ji wani magana. Ya ce in muga dama sai mu azurta ka, in mu so kuma sai mu talauta ka. To lalle wannan kalmar kafirci ne. Allah sa dai ya tuba. Allah ne mai wannan daman, shi ne mai azurtawa, shi ne mai mene talautawa, shi ne mai mulki, shi ne mai iko. Ina fata ana ganewa. Walil abdi sifatun yuhmadu alaiha. Shi yasa kuma akwai sifofin da kuma an yaba wa mutum ya je ya koye su. Kai, wai Umaru biya an mamshi umarni ne ma ya yi riƙo na sifofin. Ka zamanto mai nagarta, ka zamanto mai tausayi, ka zamanto mai taimako, ka zamanto kuma malami ba jahili ba. Ka duk wannan ayyuka dama ɗan adam. Kal ubudiyyati wal iftiqar, wanda ko dole kuma mutum kuma ya sifantu ya zamanto bawa ga Allah, ya zamanto kuma mai buƙatuwa zuwa ga Allah, shine iftiqar. Wal hajatu kuma ya zamanto mai neman buƙata. Wa dhullu, ɗan ya zamanto mai kaskanci ga Allah. Ka zamanto kai ba kowa ba wurin Allah. Shi za kake sujada sai ka bagocinka a ƙasa. Wa su'alu da kuma roƙon Allah. Wa nawa zalika asu mutum ya zamanto mai sifatu da wannan ɗabi'un. Walakin yumtana ittisafin rabbu azza wa jalla biha. Sannan kuma fa ba a sifata Allah fa da irin wannan sifofin na neman buƙata. Allah baya buƙata ga kowa. Allahu samad. Allah shi yake nufin sa da mene? Da buƙata. Bai bukatu a wurin kowa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa kuma ya haife shi ba. Ai kana haifi ɗa ne domin kana buƙatar yaro ko? Nan gaba kai mishi kiwo, nan gaba ka ce karfa ka ya kare shi ya ci gaba da kontrolin gida ko aka ba ne. To Allah shi baya bukatan kowa, ko bai haifa kuma ba haife shi ba, ci zai buƙaci wani ɗa ko wani abu. Ko kin lokuta ja ko? Bar samu gaba. Suka ce wa Abul khalqi lillahi, mafi soyuwan halitta ga Allah, man istasafa bi sifati allati yuhibbu, shine wanda ya sifata da sifar da Allah yake so. Wa abghadum ilayhi, kuma mafi kin, ko mafi mutanen da Allah bai son su, su ne wanda man tasafa, wanda suka sifatu bi sifati allati yukriwa, da sifar da Allah bai so. Allah bai san mutum ya sifatu da sifar da bai so, irin na zalunci, ko ka je kana girman kai, wai ka sarki, ba kowa da girma da sauransu. To saboda haka nan bayanin mai sufa yana da yawa, na so a ce mun kakare yau, amma lokaci ya nesa. Insha Allah in mun zo karatu na gaba za mu shiga bambanci tsakanin sunayen.